Wata rana an ba da labarin wani bawan Allah. Wannan bawan Allah yana zaune, sai wani abu ya faru. Me ya faru da shi? Ya yi azumin nafila, sai ya kwanta ya yi bacci. Da ya kwanta ya yi bacci, yana zaune, yana zaune, sai ya kwanta ya yi bacci. Ya yi bacci, sai ya yi mafarki. Wani katon zaki, kosasshen zaki ya bi shi. Kosasshen zaki sosai, yana ta bin sa da gudu zai kama shi. Yana ta gudu, yana ta gudu, yana ta gudu. Da ikon Allah sai ya tafi ya ga wani itace, ya samu ya haura kan itacen. Ya hau kan itace, shi ke yana ta numfasa. Can sai ga zakin ya kwanta a ƙarƙashin itacen, kuma ga wata mesa, ƙatuwar mesa, ta fasa baki, ta kwanta a gindin bishiyar. Can sai ya ji kamar reshen da ya kama yana so ya faɗi. Reshe na rawa, na rawa, yana so ya faɗi. Sai ya duba, ya ga reshen da zai ƙara, yana kallo, ya ga reshe, ya ga ashe ɓera ne fari da baƙi suke cinye wannan reshen. Ya yi ƙoƙarin zai canza wani reshe, sai ya ga zuma ta yi gida haka, ta yi ruwa, sai ya buɗe bakinsa, zuman yana ta ɗil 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 a bakinsa. Kafin ku sani, sai wannan reshen ɓera baƙi da fari sun cinye shi, kawai zai afka ƙasa, sai farka. Kun san irin mafarkin tsoron nan, sai farka. Washe gari ya fara neman malamai masu fassarar mafarki. Ya je sai aka fassara masa da cewa wannan zakin da yake bin shi lungu-lungu, sako-sako, kwararo-kwararo, duk inda ya juya ya gani, shine mala'ikan mutuwa. Wannan itacen da ya hau, wannan itacen da ya hau ɗin nan shine rayuwarsa. Wannan ɓera fari da baƙin su ne dare da yini da suke cinye lokacin. Wannan mesan da ya fasa kai ya buɗe baki shine kabari wanda yake jiransa. Wannan zuman da ya sake shine duniya wanda yake cinye mana lokaci. Mun bar duk abin da ya kamata mu concentrating na ibada wa Ubangiji, na lokacin mu mu nemi aiki ko mu yi karatu, na lokacin mu je islamiyya, mu yi sallah akan lokaci, mu rufe jikinmu, mu yi abin da duka wannan mun sake. Kun ga duk sai ya sake, ya manta, ya manta da mesa, ya manta da wannan zakin, ya manta da ɓera fari da bakin nan, sai ya sake baki wa zuma, ya ɗebi karɗayin duniya, yana ta sha kawai har kwanakin ya ƙare, kawai sai ya wari gari ya mutu. To haka rayuwar take. Kina zaune, wata da loman tuwo a baki, haka zaki ji kwanaki ya ƙare. Idan ban mai da hankali ba, haka zaki zo ki kawai sai ki ji an ce, la yanzu ba muke tare da ita yanzu. Shine Bahaushe ya ce yanzu yanzu sai Allah. Baki yadda ba, kina gani kamar wasa ne. Barin yanzu kin ga kin dan fara dan zama budurwa, ko ina ya dan yi walwal a jikinki, ko inan ki fes, kina tafiya sai ki ji kina cewa ai ni aure ba yanzu ba, wallahi aure ba yanzu ba, lokaci ya ƙare. Aure ba yanzu ba, amma namiji yana kai ki kowane ɗaki, lungu lungu, sako sako, yana kai ki yana lalata da ke. Aure ba yanzu ba, kin ƙi ki karatu. Aure ba yanzu ba, ba kya islamiyya, ba kya boko, ba kya sana'an kirki. Aure ba yanzu ba kike shaye-shaye. Aure ba yanzu ba kike sace-sace. Aure ba yanzu ba kike yawon bin bokaye. Duk lokacin ki kin zubar da shi. Aure ba yanzu ba kin samu opportunity, maza suna ta zuwa, ba za ki roki Allah ya baki na alkhairi ba. Aure ba yanzu ba kin kashe wannan auren, kin je wannan, kin je wannan, kina ta taccanza maza. Ba yanzu ba sai yaushe? Lokacin yana jiran ki ne? Lokacin yana jiran ki. Yanzu kin samu kin zo tafsiri, ki shiga cikin Wuntin Dada, ki je ki ga mata nawa ne suna nan, su kuma Allah bai ba su ikon sun fito ba. Wata yanzu idan ba kin dage da lokacin kin tashi ba, ba bacci kike ba yanzu? Haka ne? Ke kin san irin dage wanda kika fito nan, saboda yanzu albarkan da zaki zauna nan da ikon Allah, mala'iku suna zagaye da wannan masallacin, ana rubuta miki alkhairi. Idan kika kwanta a ɗaki zaki samu? Zaki samu? Lokacin da zaki zauna ki daure, kina da wannan lokacin, kina da ₦1000, kina da ₦1000, kika daure, kar ki ce sai gobe ko anjima zan yi sadaka. Yanzu yanzu kina ji a ranki zaki sadaka, to ki sadaka yanzu. Baki da lokaci. Muna ganewa? Baki da lokaci. Yanzu yanzu an ce miki kawarki, yar uwarki ba ta da lafiya, zaki je ziyara, je ki. Kawunki an ce ba shi da lafiya, zaki je, je ki yanzu yanzu. Shi yasa ake cewa yanzu yanzu sai Allah. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu yanzu sai Allah.